A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To Abbas, na ji bayanin mai girma shugaban ƙasa daga farko har ƙarshe. Amma bayanin da muka so mu ji daga gare shi sai ya zama ba shi muka ji ba, ko da yake abubuwan da yake damun mu daban kuma abin da gwamnati take hange daban. Amma dai gaskiya a matsayin mu na 'yan ƙasa Najeriya, ko kuma a matsayina a matsayin Arewa, a matsayin talakawa, wallahi ba mu tunanin wannan maganganun zai ɗauko kawai ba, domin na ɗauka 'yan ƙasa sun ɗauka da ni da su baki ɗaya zai yi magana akan sassauci, inda 'yan ƙasa za su samu tallafi na rayuwa domin a taimake su, a agaza musu irin halin da suke ciki na ƙunci da matsi da talauci da kuma al'amuran da yake damun su. To amma sai na ji shugaban ƙasar bai taɓo ko ɗaya daga ciki ba, amma ya taɓo abin da za ka ji kamar tarihi yake bayarwa. Kusan ma'ana haka ne, za a yi, za a yi, za a yi, za a yi. To za a yi, za a yi kuma ba yi ba ne. Za ka ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kullum abin da ya ringa ba mutane, a yi haƙuri, a yi haƙuri, za a yi, har kuma izo ya gama ba a yi ɗin ba. Kaga haƙurin sai ya yanke. To haka shi ma kusan manufarsu daidai da Bola Tinubu ɗin. Saboda mu abin da muke buƙata a ce yau gashi an sauwaƙe, akwai an ɗan samu agaji na game da rage farashin mai, a samu agaji na game da rage kuɗin NEPA, a samu agaji dai ta kowane ɓangare. To mu mun ɗauka haka ne, amma sai na ji bai yi bayani ba, kawai suna bayanin, ina bayanin cewa an yi kaza, an yi kaza, ma'aikatar fetur, ma'aikatar gas da sauransu. Daga ƙarshe ma yi maganar noma. Kuma za ka ga noman inda sun zama sun mai da hankali akan noman, nawa ne aka ba noman kaso a wannan budget ɗin da aka yi? Kaga bai kai wani abu ya kai ya kawo ba. Amma da a ce noman yana ransu su shugabannin, da noma ta kamata a fifita a ƙasar nan fiye da komai, domin shi ne abin da za ka runguma ya zama mutane sun samu aikin yi, mutane sun samu kwanciyar hankali, mutane za su ci su ƙoshi, a rana su ci sau uku ko ma fin haka. Sai noma kuma ina da albarkar gaske. To amma sai na je noman ma sai ya taɓa sama sama, duk ya fi mai da hankali akan fetur da gas da sauransu. Bayan kuma duk wannan abubuwan za ka ga cewa noman ne yasa aka fito da su. Dan a wannan lokaci banda Allah ya sa da arzikin noman, da man Najeriya ba zai iya fitowa ba. To na ɗauka zai ce za mu mai da hankali akan noma fiye, za mu fifita noma fiye da kowanne abu, domin duk ƙasar da ta riga ta tsira da abinci to ta samu zaman lafiya. Amma sai na ji bai ɗauko haka ba, sai dai magana kawai ta kamar tatsuniya irin ta yara. To amma duk da haka muna ji muna gani, a shekara kwana ce, yanzu ba gashi an shiga shekara ta biyu ba. To duk abin da ɗan siyasa zai yi ko menene, in zai yi zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba, shekara 2 ne. Duk lokacin da aka shiga shekara ta uku, shikenan an shiga shekarar yaƙin neman zaɓe.
Wa'adin fa shekaru 4 ne.
Shekaru 4 ne, amma cikakken aiki shekara 2 ne zuwa shekara 2 da rabi. In an yi an yi, ba a yi ba an yi, ba a yi ba ba a yi ba. Daga nan sai a shiga fafutukar yi wa talakawa ƙarya cewa za idan kuka zaɓe mu za mu ci gaba da kaza. Kuma talakawan an mai da su kamar sakarkaru. Kullum ƙaryar da ake musu daban, shekarun su ƙare ba a cika musu alƙawarin ba. Sannan su kuma ga su da gajeren tunani wasu daga cikin talakawan. Shine abin ciwon rashin wayewa. Inda wayewa ba za a yi haka ba. Amma muna fatan su shugabannin su gyara. Saboda idan na komo kan maganar zanga-zanga da kake
Kafin ka shiga zanga-zangar, maganar waccan da ka yi cewar an ce fetur fetur kamata ya a ce an rage farashinsa. Wannan magana ta rage farashi fa har yanzu ba daina shigo da fetur ɗin nan aka yi ba, na farko kenan. Sannan na biyu, shugaban ƙasa yana magana cewa akwai aikin da ake yi a waccan matatan mai ta Port Harcourt wadda ake sa ran nan da wani ɗan lokaci za ta fara aiki, wadda Wataƙila bayan ta fara aiki ake sa ran ganin cewar eh, haƙiƙa man ya samu, tunda duk magana ce ta janye tallafi da ake ƙoƙarin
To ka san wani abu, ai matatan man ma tuni lokacin da suka ba za ta yi aiki, za ta fara aiki, ai ya shige. Ka san sha'anin Najeriya yanda yake. Idan ba buƙata ta zo ga waɗanda suke ganin su ne Najeriyar ba, to aikin duk zancen banza ne. Shekara nawa ake cewa za a gyara matatan mai ta Kaduna? Buhari ya gama shekara 8 babu wani abin kirki da aka yi. To dan ai ka gama shi yasa kake ganin suke kamar ja da Dangote, suke so su kala masa wani abu cewa mansa baya tatuwa, wane ne wane ne, saboda ya ce a gyara matatu, a daina ba wasu daga cikin kamfaninnika su shigo da mai daga ƙasashen waje, kuma man su ma ya fi quality. Amma sai gashi wani ya zo ina magana cewa a'a, wannan ba kaza ba kaza ba kaza ba, har yake nuna cewa ya kamata ya zama cewa ma man na Dangote a sake duba shi da sauransu. Kuma gashi ɗan arewa ne fa, amma sai gashi saboda biyan buƙatarsa ya zo, saboda ban sani ba ko dan shi Dangoten dan ba a jiharsa yake ba, tunda wataƙila ina baƙin ciki cewar shi ne mai kuɗi a Afirka gabaki ɗaya, ina ganin cewa tunda ba ɗan jiharsa ba ne, ina ganin shi yasa yake wa mutane wannan. Amma Ali Dangote duk gudunmawar da yake bayarwa a ƙasar nan ina bayarwa, kuma kowa ya sani mutum 100,000 nawa suke aiki a ƙarƙashin ma'aikatarsa. Amma shi gashi ma'aikatan man da ike magana a kanta, ike aiki a kanta, saboda biyan buƙatar 'yan koransa waɗanda suke kawo mai daga waje, saboda akwai mu'amala tsakaninsu. Kuma wannan baya kishin Najeriya fa, baya kishin Arewa. ‘Ya'yansa guda biyu suna Switzerland, inda labari yake zuwan mana, ‘ya'yan guda biyu duk shekara abin da yake biya musu dala 300,000.
Shi wawai?
Shi wannan mutumin da nake maka magana, wannan izo ina
Shi ɗaya daga cikin manajojin.
Yawwa, ya zo ina ƙalubalantakar Dangote. ‘Ya'yansa mutum biyu suna Switzerland. Abin da 'yan ƙasa suke ba da labari cewa 300,000 dala duk shekara yake biya musu, a ina yake samun wannan kuɗi? Albashinsa nawa ne a shekara?
Ba kuma kirdado ba ne irin
Wallahi, wallahi babu kirdado. Ka san duk inda ka yi a ƙasar nan ana bin ka. To kaga zaka ga cewa idan ba 'yan koransa yanzu da ike nema ya kare masu shigo da mai daga ƙasar waje ba, ya za a yi haka ta faru? Kaga ina kare buƙatar su saboda buƙatar su ta biya a wajen su. Shi yasa izo ina ƙalubalantakar kamfanin Dangote cewar bai cika ƙa'idoji ba da sauransu, ya ta surutu. Na ji ma mutanen ƙasa suna cewa ya kamata a sauke shi, kuma ya kamata a sauke shi in dai gaskiya yake, domin ko a arewa yake bai tsina na arewa kuma ba shi da kishin arewa.
Kana cikin fa waɗanda kuke sukar gwamnatin cewar tana sauke 'yan arewa ta kawo. Yanzu idan aka sauke shi aka kawo
In an sauke shi aka sake kawo ɗan arewa, mai laifi? Ai ba shi kaɗai ne mai ilimin harkar mai ba, akwai su da dama ga su nan. Don haka a sauke su.
Da muƙamin da zai zamo ya maye gurbinsa.
Ai ba za ta yi ba. Arewa fa tana da yawa. Arewa ka lissafa wajen mutum miliyan 70 da wani abu, ka ce wai babu shi. Akwai ma waɗanda suka fi shi, sai dai kawai dai ba a ba su damar ba. To wannan shine magana ta gaskiya. Kuma da yawa irin abubuwan da ake yi a ƙasar nan, shugabanni wallahi idan ba su taka tsantsan ba, abin zai zama musu gaba kura baya tsiyaki. Don haka mu shawara muke ba su, su ne masu mulki, sun fi mu jin daɗi. A cikin daɗi suke, suna cikin jiniya, suna cikin motoci wanda bullet baya huda su da sauransu. To amma a juri jijjiga, mai goyo wata ran ɗanta zai zama mutum.
To amma kwamanda, shugaban ƙasa ya ba da ƙofa ga waɗanda suke zanga-zanga mai manufa cewar su zo a tattauna da su tsakaninsu da gwamnati, a ji menene abin da suke da buƙata domin gwamnati ta ɗauki matakan da ya kamata. Wannan ma ba zai haska cewar eh, haƙiƙa shugaban ya ji koken da al'umma suke kuma yana da zummar da zai tunkari matsalar?
Bai ji koken ba. Da ya ji koken waɗanda suka yi zanga-zangar, da za a samu sauƙin wasu abubuwa ice an rage. Ka fahimta? Amma a kalmominsa babu wani maganar ladama akan 'yan zanga-zanga. Kuma Zanga-zangar nan na daɗe ina faɗa, kusan kafin a fara ta sai da nace kada a fara. Idan an fara ta sai ta zama wa mutane annoba. To yau gashi maganar da nake faɗi gaskiya ne, ta zama wa mutane annoba. Yau ko zaman gidan nan yau wajen kwana 3, wani ba shi da abincin da zai ci, sai ya fito ya nema. To an kulle ka gaba ɗaya, kaga menene? 'Ya'yan talakawan suka janyo wa talakawan masifa. Masifar da an san farkonta ba a san ƙarshenta ba. Kuma kullum ni abin da na yarda da shi, mu ringa wa kanmu adalci. Mu 'yan siyasa muna da laifi domin mu muka mai da 'ya'yan talakawa 'yan daba. Mu muka mai da su 'yan shaye-shaye. Yau barin ga ma, yau 'yan siyasa suka ce ba sa buƙatar daba, wallahi duk waɗannan yaran za su daina daba. Domin ba abin da za su samu. 'Yan siyasa su riƙe kuɗinsu, kar su ba 'yan dabar. Kowa za ka ga ya nutsu. Amma hura wutar daba tana gindin 'yan siyasa. Za ka ga kansila ina da 'yan daba, ciyaman ina da ɗan daba, ɗan majalisar jiha ina da 'yan daba, 'yan majalisar tarayya ina da 'yan daba, sanata ina da 'yan daba, bare uwa uba gwamna ina da 'yan daba. To ka gaya min yadda daba za ta yi sauƙi. Kuma duk wannan masifar da ka gani, wallahi idan ba mu wasa ba kan muka gani gangar jikin na baya.
Me yasa ka ce
Me yasa na faɗa haka? Saboda za ka ga 'yan siyasa su suka lalata 'ya'yan talaka, suka mai da su 'yan daba, suka zama musu jari. Jagoransu na Kwankwasiyya, kar ka mance a filin Ma'aha aka rushe gine-ginen al'umma. Amma sai ya ringa farin ciki ina cewa lokacin da aka rushe Ma'aha, al'umma matasa sun samu jari domin sun sai da rodika. Tambayar da za ka yi masa, rodin nan ba nasa ba ne, balle ya ce ya ba su izini su zo su ɗiba. Rodin na al'umma ne. Kaga ɗaura gindin sata number one kenan.
To amma ba za a kalli cewar an yi aiki ne ba a bisa ƙa'ida ba, shi ya sanya aka yi musu haka domin ya zama jan kunne ga waɗanda za su zo nan gaba?
Gwamnati ce fa uwa inda ya kafa gwamnati, gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ce ta raba wajen. Ba wai awon igiya ba ne, gwamnati ce ta raba, ta ba al'umma suka fara gini, aka ce musu ga irin ginin da za su yi. Amma daga ƙarshe saboda hasada irin ta jagoran jar hula isa aka rushe. Kuma yara ya koya musu sata, suke ɗiban kayan wasu suka mai da su nasu. Domin rodikan ba nasa ba ne, ginin ba nasa ba ne, na al'umma ne. Kaga number one kenan. Number two, lokacin da suka kafa gwamnati, kwana 3 da kafa gwamnati, jagoransu ya ce a rushe filin idi. Filin idin nan ka duba dukiyar da take ciki. Aka rushe saboda ba don wani abu ba, ya koya musu sata, ya koya musu, ya mayar da ya tabbatar musu da haram ta zama halak a wajensu. Alhaji, kowa ya gani a kafofin yaɗa labarai da sauran dukkan wasu kafofi na TV da sauransu, kowa ya ga irin ta'addancin da yaran nan suka ringa yi. Kai mai shago kana ƙoƙarin ka ɗebi kayanka, suna ɓallewa suna ɗiba. Kuma ga jami'an tsaro ba a ba su oda ba su yi maganin yaran nan. ‘Yar ƙurƙura suka ringa ɗebowa su fasa kantunan mutane, su yi lodi, su je su juye, su sake komowa. Wannan duk jagoran jar hula ya jawo wannan. Kaga kenan shi ne ya ɗaura gindin 'ya'yan talakawa suka zama 'yan daba, suka zama sun bijirewa iyayensu, ba sa jin maganar kowa idan ba tasa ba. Kuma abin da yake so kenan saboda biyan buƙatarsa na siyasa, ina juya su, yana ya samu control ɗinsu, saboda duk abin da ike haramun ne ya ce su yi halak ne. Magana ta uku, wannan jagoran nasu shi ne fa ice yana da mutanen da za su je su ɗauko gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su ɗauko shi su cinye shi kamar karas. Shi ya faɗa da bakinsa. Kaga wannan duk koya yara ta'addanci ne. To yanzu kuma sun zo suna yin ta'addancin. Don haka waye ya koya musu ta'addanci shine.
Amma meye nasabar wannan maganar da ka ɗauko na misalan?